Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Bayan ta kammala komai, ta ce da yaran nata yau za ta yi bako, don haka ko su je ɗakin su su yi kallo a can ko kuma su je gidan mama. Amma ko da Haidar ya buɗe baki sai cewa yayi, ko ma wane ne ya zo mu gan shi, amma yanda aka hana daɗi babu mai zama mana a cikin gida. Mamaki ne ya mamaye Kubra, ta ce da shi, Haidar, wai yaushe ka zama haka ne? Ina faɗa kana faɗa. To maza ku fice min daga gida, na fasa zaman ɗakin ma. Ficewa suka yi suna dariya, amma banda Haidar da ya cika fam, kuma ko da ya je gidan mama ma faɗan da yake ta yi har sai da mama ta fahimci abin da ake ciki. Wanka ta yi ta shirya cikin wata maroon abaya wacce ta sha adon stone, tana ta tashin kamshi. A zuciyarta ta ce, kamar wacce wuri na zai zo na buga wanka irin haka, amma kuma babu damuwa, hakan shine daidai, domin kar wacce zai kawo ta zo ta nemi raina ne a matsayina na mai neman a taimaka mana, gwanda ta gamu da cikar kyau da kwalliya. Ƙaran motarsa ta ji sai da zuciyarta ta buga cike da sanyin jiki, ta yunkura ta je ta buɗe ƙofar gidan. Ganin irin kyawun da shugaba Salim ya yi sai da Kubra ta sake rufe baki wajen kallonsa. Har ga Allah Salim ya wuce dukkan tunaninta a wajen kyau. Jinsa kusa da ita shine yasa ta samu nutsuwa ta daidaita kanta. Daga nasa ɓangaren ma hakan ce ta faru, domin ji yake yi kamar ba ita ba. Umarni ta yi masa da su shiga, amma kuma sai ta ga shi shi kaɗai ne. Ta fara baza idanuwa, shi kuma duka yana hankalce da ita. Ya na ganka kai kaɗai? Sai dai mun zauna, ya bata amsa. Iso ta yi masa har falon suka zauna, gaisawa suka yi dukkaninsu cikin yanayi na murmushi, amma kuma Kubra duk ta matsu ta ga budurwar tasa. Ga abin sha ka fara jika makoshi kafin Gimbiya ta iso, na saka ta zuba maka abinci, ta faɗa tana tura masa ruwan gabansa tare da kofi. Ba za ki wakilce ta ba kafin ta bayyana? Kai, rufa min asiri, idan kuma ta shigo ta tarar ina zuba maka ai sai ta ji babu daɗi, kamar ka ga na yi mata shishigi ne a aikin ta ko? Eh to kuma haka ne, da yake mata suna da kishi musamman idan suna son mutum. Sai dai ita kin ga bata so na, yanzu ne za a baje mata komai fa. Haka ne, amma dai yanzu ba zan zuba ba har sai ta zo gaskiya. Yayi kyau, idan kuma ba za ta zo ba fa, kar ka yi wa kanka wannan fatan, ba fata ba ne ƙurati. Nace to shikenan ka ci gaba, yanzu dai ina son sanin dalilin da yasa ba ku zo tare ba. Yace eh, wai ita gaskiya tsoro take ji kar na sai da ita. Dariya Kubra ta yi ta ce, wallahi baka da kirki, kawai ne sanar min gaskiya, domin idan har cewa ta yi ba za ta zo ba to yanzu nan sai mu je gidansu. Ajiyar zuciya ya sauke, zuciyarsa fal tsoro, har wani rawa bakinsa yake yana tunanin yadda zai fito fili ya nuna cewa ita yake nufi. Maganar gaskiya Kubra cewa ta yi ita bata shirya ba, ni kuma na ce ko babu ita tunda na ce zan zo to tabbas zan je, amma dai ta tura min wani picture ɗinta ranar da na roƙa, bari in nuna miki ita. Na ce cap, lallai wannan akwai ja'ira, nuna min ita na ganta ko zan santa. Wata faɗuwar gaba ce ta riske shi da ƙyar yake iya sarrafa kansa, har ji yake yi kamar ya tafi ya fasa kawai, amma kuma wata zuciyar ta nuna masa illar yin hakan. Don haka sai ya ɗauko wayarsa ya shiga duba wani picture ɗinta wanda ya ɗauke ta wata rana tana zaune a ofishinsa tana ta zumbura masa baki. Miƙa mata yayi har hannunsa yana rawa, cikin zuciyarsa kuwa sai faman hailala yake yi. A lokacin da Kubar ta karɓi wayar, maimakon ta ga wata sai kawai ta ga hotonta. Kallonsa ta yi ta galla masa harara ta ce, wai me yasa kake haka ne? Kai yanzu fa ka zama ɗan zolaya, ta faɗa tana fashewa da dariya. Kallonta yayi yanda take dariya gaba ɗaya sai ya ji duk ta ƙara kyau har cikin zuciya ta fa wallahi. Maganar ce ta fito ba tare da ya shirya ba. Kallonsa ta yi cike da mamakinsa, domin iyaka saninta da shi baya wasa da rantsuwa. Ko da yaushe idan ya rantse to maganar hakan take. Kallonsa ta ce, shugaba Salim, wai ka san me kake cewa kuwa? Duba nan ka gani, ina ga dai baka san hoton wa ka nuna min ba ko? Ta faɗa cikin sanyin murya da rawar harshe. Sun koyar da kansa yayi ƙasa yana jin wani irin yanayi game da ita. Baya so ya yawaita magana, gani yake kamar yin hakan ma laifi ne, amma kuma tilas ya warware mata komai. Ƙurati, kamar dai gaskiyar kenan. Na san zaki yi mamaki idan na ce miki ke ce wacce zuciyata take muradin rayuwa da ita. To amma ban sani ba ko ya zaki ji abin, amma wallahi ina miki ƙaunar da ni kaina ban san iyakar ta ba Ƙurati, domin ba zan ce so ba, kin wuce so a zuciyata sai dai ƙauna. Ina fatan zaki dubi wannan marayan ki tausaya wa rayuwarsa, ki tallafi zuciyarsa, ki riƙe shi da hannu bibbiyu don Allah. Ya ƙara shi maganar da wata irin murya mai sanyi wacce tilas ta sanya wa Kubra kasala. Take take jin kamar an ɗaura mata dutse. Ta rasa ma me ya kamata ta yi, farin ciki ko baƙin ciki. A yanzu ko kallonsa ba Za ta iya yi ba domin dukkan wata irin kunya ta lulluɓe ta. Please Ƙwarrati, ki magana don Allah, ko ya take na ji sauƙi. Kasa ɗago kanta ta yi, don haka sai ta ce, ka fi kowa sanin wace ce ni. Ina jin ba sai na sanar maka irin yadda na sha gwagwarmayar rayuwa ba. Kuma sanin da Nasir ya yi shine yasa ya juya min baya. Kai ma idan ka aure ni hakan ce za ta kasance da ni. Duk lokacin da zuciyarka ta ayyana maka wani abu mara kyau, haka za ka hukunta ni akan abin da yake ba laifina ba. Ya ce, a'a Ƙwarrati, kar ki saka ni cikin irin waɗancan mazajen. Ko da a ce a gabana komai ya faru ba zan iya rabuwa da ke ba. Balle kuma babu wani abu da ya faru da ke mara kyau sai kaddarar ki, domin kowane bawa baya wuce kaddararsa a duniya. To don Allah ki tausaya wa wannan marayan, ki amshi tayinsa. Na tabbatar insha Allah za ki yi alfahari da hakan a gaba. Tunda ya fara maganar kanta a ƙasa bata ɗago ba har ya gama. Gaba ɗaya duka ta shiga ruɗani, ta ma rasa yadda za ta yi ta kalle shi, ballantana ta bashi amsar maganar. Kuma dukkan wacce ta auri Salim tabbas ta yi dacen miji, kuma shine irin mijin da ya dace ta aura. Ba dan kuɗinsa ba, ba dan kyawu ba, duk da hakan ba laifi ba ne a addini, sai dan yanayin girmansa ta fi ƙaunar ta auri wanda yake matsakaici, wanda bai tsufa da yawa ba, sannan kuma bai yi ƙasa da ita sosai ba. Ko bata bincika ba, tabbas ta san ya girme mata, kuma ko a ina ta nuna shi a matsayin mijin aure babu wanda zai ce bai yi ba. Salim, ta farta cikin sanyin murya. Shi kuwa ji yayi har cikin kokon kansa a yanda ta farta kalmar sunan nasa. Yace, na Ƙurati. Ta ce, idan na ce na amince da kai, ya za mu yi da jama'ar ma'aikata da kuma Abdul? Shin baka tunanin cewa za su ɗauka komai da ka sanar musu a kaina ƙarya ne? Kayi haka ne kawai don kana so na? Shin kana jin cewa Abdul ba zai kullace mu ba? Murmushi yayi sannan ya ce, wato dai wancan ranar daɓi kika yi mana ashe ko? Sun koyar da kai ta yi tare da yin murmushi, bata ce komai ba domin ta san bata da gaskiya. Ai ba iyaka maganar baki suka ji ba, har da recording, kuma na tabbatar sun ji komai. Kin ga kenan ba zancen su ce haka, tunda koma menene gaskiya guda ɗaya ce. Shi kuwa Abdul shine yayi wa kansa saboda kasancewarsa sakarai. Sakarai fa kace? Kubar ta jefa masa tambayar. Eh, sakarai mana, da shi da Nasir duka sakar karo ne, domin babu wani namiji mai hankali da zai aure ki ya rabu da ke kawai dan wani shirman banza. Kuma idan tsoro ko kishi yasa an rabu da ke, ai an san kuma wani zaki aura, karewar kishi ma kenan ko. Dama can ke rabona ce, shi yasa haka ta yi ta faruwa har Allah ya kawo min aba. Dariya nai nace, wallahi kai dai kana da abin dariya. Yace, ke ce kika koya min ai. Ni kuma? Eh mana. To ai shikenan. Yanzu dai ya kamata na tafi gida, amma kuma kin ki bani amsa guda ɗaya, sai wani zagaye zagaye kike min. Mu je in raka ka kawai. Wai korata ma kike yi ne? A'a fa, idan kwana kace za ka yi ai muna da ɗakin da zan baka. To, so kike Nasir ya biyo dare ya zo ya ƙona mu ko? Ya faɗa yana dariya tare da miƙewa tsaye. Ita ma dariyar ta yi ta miƙe tsaye, ya yi gaba ta bayansa domin ta yi masa rakiya. Wayar da ta latsa ta ga har ƙarfe 10 ta yi. Bayan sun je dab da fita ya sake sanar mata ya kamata ta duba wannan roƙon nasa zuwa gobe domin ya san matsayinsa. Da to ta bi shi domin ta san idan ta yi masa musu zai iya sake riƙe ta. Ita kuma ba dan dare ya raba sosai ba ko dan idanun jama'a da kuma mama da baba. Sallama suka yi, ya shiga motarsa ya tafi, ita ma ta koma gida domin kunya ba za ta bari ta je gidan ba. Don haka kawai a waya ta kira su ta ce su dawo. Tun ɗazun fa baƙon ya tafi. Ko da safiya kuwa ji ta yi san ba za ta iya tafiya wurin aiki ba don tana matuƙar jin kunyarsa sosai. Shi kuwa haka yi ta sa ran ganin ta har ya haƙura, kuma baya son ya matsa mata. Ya fi son ta yi tunani cikin nutsuwa ta bashi amsa. Amma kuma gashi har yamma sun bar wurin aiki babu text ɗinta ballantana kiran waya. Daurewa yayi kawai ya haƙura har zuwa gobe ya ga abin da za ta ce. Ko da dare ma ya ganta online ya cije bai kula ta ba, ya bar wa gobe kawai. Washe gari da safiya kuwa bayan ta fita kamar kullum yana tsaye yana jiranta. Gaba ɗaya sai ta ji kamar ta sauya hanya, duka sai sassarfa take yi. Amma babu yanda za ta yi tunda ya riga da ya ganta. Dole ne ta isa wurinsa. Bayan ta shiga gaida shi ta yi, ya amsa cikin farin ciki, amma kuma daga haka ba su sake yin magana ba har suka isa bakin ƙofar gate na shiga. Sannan yake sanar mata ya kamata yau dai kam a yi wani abu game da shi. Murmushi ta yi masa kawai bata ce komai ba. Ta fice daga motar bayan ya gama parking a wurin da yake yi. Abdul ta gani ya yi tagumi hannu bibbiyu yana zaune yana kallanta bayan ta fito. Duk sai ta ji kamar bata kyauta masa ba, amma kuma da ta tuna cewa shine ya guje ta ba ita ba, sai ta yi watsi da al'amarin ta shige ofishinta. Ko da lokacin kai fayil yayi haka ta daure ta kai masa ya karɓa. Ta juya za ta tafi ya dakatar da ita, don haka dole ta koma ta zauna. Kallon ta ya ce, ba na so na matsa miki, ganin yadda zuciyata ke faman wahaltuwa, wallahi ko aikin nan bana iya yin sa yanda ya kamata. A tausaya min a faɗa min matsayina a yanzu. Shiru Kubra ta yi tana tunanin abin yi, kuma ya kamata a ce ta yi shawara, amma kuma da wa za ta yi? Don gaskiya har yanzu ba ta da wata shaƙiƙiya kamar Rashida. Ita kuma tun ranar da abin nan ya faru take taka tsantsan akan dukkan wani abu da bai shafi ta ji ba. Ta ce, shugaba, idan ban amince maka ba wa zan amincewa? Ta tsinci kanta da farta hakan. Kallon ta yayi cike da farin Ciki ya ce, "Wai dan Allah daga ciki ke?" Kai ta gyaɗa masa tare da yi masa fari da idanu. Sai ta tashi ta fice da guntun gudu daga ofishin. Farin ciki kam a wurin Salim kamar zai yi ihu yake ji. Idan jama'a sun taru ya ce musu Kubra ce ta amince masa. Ita kuwa tun wuri ta gudu gida domin yau kan ba za ta iya tafiya mota guda da shi ba. Ko da ya fito bai ganta ba, ya san kunya ce ta saka ta tafi. Cike da farin ciki shi ma ya tafi gida a yau. Abdul kuwa wurin Rashida ya je yake sanar mata cewa ya fuskanci shugaba da Kubra soyayya suke yi. Ita kuwa Rashida ta ce da shi, "To menene a ciki? Dama ita mace ce, ai aure shine ya dace da ita. Kuma idan wani ya ce baya yi, daman wani jira yake yi." Abdul ya fara masifa yana faɗin dama can suna son junansu, munafukai ne kawai. Ita dai Rashida bata kula shi ba domin ta san haushi ne kawai, kuma babu yanda za ta yi masa domin ita ma yanzu ita da Kubra ba kamar da bane. Misalin ƙarfe 9 na dare ya kira Kubra a waya suka sha soyayya. Dukkaninsu mamaki suke yanda kowa ya kware a wurin iya soyayya, amma Kubra ta fi mamaki dan bata yi zaton ya kai haka ba. Shikenan kuma yanzu Salim ya samu abin yi. Kullum idan suna ofis suna tare, idan kuma suna gida to suna kan waya. Har yanzu duk wanda yake zaune a ma'aikatar ya san irin ƙaunar take tsakanin Kubra da shugaba Salim. Farin ciki ya mamaye rayuwar Kubra, yanzu kam sai dai ta ce alhamdulillah, tunda duk wata damuwa ta wuce mata. Damuwar ta guda ɗaya ce, batun Nasir da karɓar yaransa. Shi ma kuma Salim ya ce da ita duk sanda ya zo ya ce ta bashi to ta ce da shi ya ɗauka, domin ya san kawai barazana ce yake mata, ba zai iya riƙe su ba. To kuwa hakan ce ta faru. Ranar da ya kira ta a waya ya jaddada mata, sai ta ce ya zo ya ɗauka. Tun daga ranar bai kuma sake yi mata maganar ba. Hatta su yaranta duka suna farin ciki don ko Haidar yanzu ya ɗan sauka daga taya babansa kishi. Kuma Salim kuɗi yake kashe musu ba kaɗan ba, don a sati sau ɗaya yake zuwa kuma kowa da tsarabarsa. A lokacin da Kubar ta je wa da baba batun Salim, ya yi matuƙar farin ciki sosai, ya kuma sanar mata cewa tun a ofishin 'yan sanda Salim ya sanar masa ƙudurinsa, shi kuma ya ce ya je ya gwada, idan ya dace shi kenan. Ta yi matuƙar mamaki, wai baba ya sani ashe. Take ta yi musu ƙarya a baya cewa wani maganar aiki ne yake kawo shi. A ɓangaren Salim kuwa ya gama komai na shirin bikinsa, yanda ya matsa a yi bikin nan ya huta ba kaɗan ba. Don haka ranar da ya je gidan Kubra yake sanar mata cewa, "Ƙurati, ya kamata fa a yi bikin nan sati mai zuwa, na ganki kusa da ni na huta da zarya." Ta ce, "Haba mana, sati fa kace, sai ka ce auren wata 'yar bebi?" Ya ce, "To ai a guna bebin ce." "Haka ne kam Salim, wallahi ni ma ina matuƙar son na ga mun yi aure mun haɗe guri guda na hutar da kai zarya. Salim, ina matuƙar ƙaunar ka a zuciyata, ba ni da miji sai kai a duniya da lahira. Tun bayan gangami ban yi zaton rayuwata za ta sake samun farin ciki ba har sai da Allah ya haɗa mu. Kai ɗin na musamman ne, har abada ba zan mance da alkhairanka ba. Ina son ka irin son da ko Nasir ban masa ba. Shi yasa wani lokaci har mamaki nake yi na ce wai anya za mu yi aure kuwa?" Sakowa ya akan kujerar ya durƙusa kusa da ƙafarta ya ce, "Haba Ƙurrati, ya zaki na irin wannan maganar? Insha Allahu za mu yi aure har ma mu hayayyafa. Kawai ki amince min a ɗaura auren nan gobe, sai sati a yi bikin. Ta ce, "A'a, dan Allah, na fi son da mun yi aure na koma gidanka, domin hakan ya fi akan a ɗaura aure daga baya a tare. Gobe insha Allahu zan je kanan ma, kwana 3 zan yi na dawo. Idan na dawo sai a yi bikin mu da sati. Kaga yanzu dai saura sati 2 ya rage mana kenan ko? Naji, to amma ni zan kai ki ko?" "A'a, kai zaman ka mana. Ai ba zai yiwu bana wurin aiki ba, kai ma kuma baka nan. Kaga abin zai yi yawa ko? Ni dai kawai baki son na biki kenan." Ya faɗa yana hayewa saman kujerar. Ta ce, "Ba haka bane, bana son ka wahala ne, hanyar akwai gargada sosai. Ka yi haƙuri kawai, kamar yau ne zan dawo kaji." "To ya zan yi tunda ba a son na yi rakiya, amma gargada kam ai tunda ke ma za ki bi, ni ma babu wani damuwa idan na bi." Murmushi ta yi masa bata ce komai ba domin ba ta son su yi ta musu ne. Saboda ta kauda masa damuwar yasa ta ɗauki kek ɗinta mai daɗi ta je kusa da shi ta zauna ta miƙa masa daidai saitin bakinsa. Kallonta ya yi ya ɗage mata girarsa guda ɗaya. Ya buɗe bakinsa ya kama hannunta ya tura kek ɗin duka a cikin bakinsa. Dariya sosai ta yi har tana riƙe ciki, ganin yadda bakinsa ya cika yake rufe idanuwansa yana tauna. Daga haka suka ci gaba da hirar soyayya har ya tafi suna farin ciki. Bayan ta kwanta ma zuciyarta falkewarsa da ƙaunarsa duk sun mamaye ta. Washe gari da safiya ta shirya duka suka yi sallama da kowa. Yaran duk sun mata kuka har da Haidar. Gaba ɗaya sai jikinta yayi sanyi. Ta koma ta zauna ta fara kukan ita ma. Mama ce ta fara yi mata dariya tare da ce mata, "Yanzu Kubura, yaran naki zaki biye wa har ki zauna kina kuka?" Ta ce, "To mama, yanzu ban san me zan ce musu ba, kamar ba zan dawo ba. Dan Allah ki ga har Haidar wai kuka yake yi min kamar wanda zan tafi wata uwa duniya." Duka sai suka je gabanta suka fara bata haƙuri. Rungume su ta yi tana saka musu albarka. Sannan baba ya shigo ya ce da ita, "Ga mai napep nan ta fito." Haidar kuwa cewa ya yi tabbas sai ya kai ta tasha zai dawo. Ai kuwa Yarima ya ce shi ma sai ya je. Ba su hana su ba, suka yi sallama da kowa suka tafi. A can ta ga Yana zaune cikin motarsa, kai tsaye wurinsa ta je ta shiga motar suka gaisa, yake sanar mata ai ya gama kama mata mota, ko mutum guda ya rage a tafi. Godiya ta yi masa, amma sai ya kama hannunta ya ɗaura a saitin zuciyarsa ya ce, me kika ji a nan? To dukkan abin da kika ji kawai saboda rabuwata da ke ne. Dan Allah kar ki wuce kwana ukun nan, idan ba haka ba tabbas za ki ganni ni da Haidar. Janye hannunta ta yi ta ce, kar ka damu, yadda zuciyarka take haka tawa take, insha Allah zan kiyaye kuma zan dawo a yadda na ce. Jin ana ambatar mota ta cika yasa suka fito, ya raka ta har bakin motar sannan ta shiga. Hannu yake ɗaga mata shi da su Haidar har motar ta tashi. Ya ɗebi su Haidar da Yarima ya ce su je ya maida su gida. Tun a mota duk yake jin wani irin yanayi na faɗuwar gaba yana damunsa. Shi yasa yake jin ko ya ajiye su Haidar gida zai koma, ba zai je ofis ba. Ko ya je babu abin da zai iya aikatawa. Haka Kubra tana zaune ta yi jiguma a mota tana addu'a a zuciyarta Allah ya sa sauka lafiya. Ba wani gudu direban yake yi sosai ba, amma cikin ikon Ubangiji suna zuwa kusa da garin motar nan kamar wacce aka ce wata juya ta kife, tuni ta fara dungurawa da su kafin a yi wani yunkuri wuta ta kama. Baba yana nan zaune yana jin rediyo shi da mama, yaran duka sun tafi makaranta. Ya ji sanarwa cewa a yanzu ne muka samu labarin mota ta uku wacce ta tashi zuwa Gaidam ta samu hatsari yayin da duka motar ta kama da wuta. Iya abin da baba ya ji kenan ya zabura yadda rediyon, domin yanzu babu jimawa Kubra suka yi waya take sanar masa sun kusa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce kalmar da baba ya furta. Baban Dija, me nake ji haka? Mama ta faɗa cikin tashin hankali. Baba ya dube ta ya ce, a'a ba haka ba ne, bar dai mu yi bincike. Sauri yayi ya ɗauki wayarsa ya fara gwada layin Kubra, amma shiru baya shiga. Wani sabon tashin hankali ne ya riske shi cike da ɗimuwa. Ya sake ɗaukar wayar ya danna wa Salim kira. Ko da Salim ya ɗauka shi ma a gigice yake, babu ko sallama ya ce, baba, amma dai na san ba motar su Kubra ba ce ko? Ajiyar zuciya baba ya sauke sannan ya ce, yaro na kira min ita a waya. Wallahi baba na kira ta yafi sau 10 amma san baya shiga. Ya faɗa cikin muryar tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda baba ya faɗa kenan. Baba, amma dai bari na je tasha na ji wata mota ce, na san ma insha Allahu ba tasu bace. Bai jira abin da baban zai ce ba ya kashe wayar ya ɗauki hanyar tasha. Yana ta zuba gudu kamar zai faɗi sai zabga uban hon yake yi. Ko da ya je tasha ya tambaya aka tabbatar masa da cewa lallai wannan motar ita ce ta yi hatsari. Bai san lokacin da yanke jiki ya faɗa a ƙasa ba. Taimakon gaggawa aka kawo masa sannan aka saka shi a motar. Suna tunanin ta inda za su fara aka kira wayarsa. Ɗauka suka yi sai suka ji muryar baba yana tambaya, Salim ya batun yake? Wani daga cikinsu ne yake sanar masa babu matsala, amma ya yi masa kwatancen inda suke za su kawo Salim ɗin dan ba shi da lafiya. Ko da jin haka tuni baba ya fahimci kawai sun rufe masa ne. Bayan ya yi musu kwatance ne suka kai shi har gida suka miƙa shi ga baba, sannan suka ce ya yi haƙuri, a yanzu babu wani labari da yake nuna mutanen sun mace, amma zuwa an jima kaɗan nan da awa ɗaya za a dawo da su. Gida kuwa mama har ta suma da jin wannan batun, dan tunda aka ce mota ta kama da wuta ta san sai wani ikon Allah kuma. Kafin ka ce mai tuni gidansu ya cika da jama'a. Baba kuwa shi da wani makwabcinsa suka tafi tasha domin jiran labarin zuwan su Kubra, ko kuma ya ce majinyata ko kuma marigaya. Basu jima ba aka ba su labarin an kai General Hospital su je can su duba. Cike da azama suka tafi, amma kuma labari mafi muni da suka tadda shine ya sanya baba zubewa zaune dirshan yana kuka, domin shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Sannan kuma shi kaɗai ya san irin tashin hankalin da dukkan zuri'arsa za su shiga a lokacin da suka ji wannan batu. Tunda tun kafin su ji ma an rikice duka. Haka Malam Isa ya taimaka masa aka ba su gawar Kubra, amma kuma cikin ikon Ubangiji bata ƙone sosai ba kamar sauran. Gida suka nufa kai tsaye. Ko da suka je gidan Salim ya yunkura ya nufi inda suke. Ganin an fito da gawar tuni ya kafe a nan ya sume. Abokinsa ne ya rungume shi bai faɗi ƙasa ba, ya kai shi kan tabarma. A ciki kuwa haka aka dinga yi wa mama fifita domin kusan bata hayyacinta tunda ta ga gawar. A lokacin da yaran suka dawo gida a nan tashin hankali sabo ya sake barkewa. Irin yadda suke ihu tare da kiran sunanta ba ƙaramin tayar da hankulan al'umma yayi ba. Daidai lokacin kuma Hadiza ta sauka a gidan ita da Rashida tare suka shigo suka kafa sabon kuka. Hadiza ta rungume Haidar ta ce, shikenan Haidar, Basma ta bar ni da anti, yau ga anti ma ta bar mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar mun yi rashin masoyiya kuma uwa a gare mu baki ɗaya. Haidar kam ashe tuni yayi suman zaune ba su sani ba, sai da aka ga baya motsi sannan aka kula. Kusan duka yaran nan idan ka cire Shawiya babu wanda bai shiga wani hali na damuwa ba. Shi kansa Shawiyan sai faman kuka yake yi ganin kowa yana yi. Kafin wani lokaci jama'a duk sun samu labarin mutuwar Kubra, gidansu da Su duka ya cika da jama'a, har ma da abokanan aikinta da sauran jama'ar da suke tare, kai har jama'ar tasha sai da suka zo jana'izarta. Allahu akbar kabiran. Haka aka yi mata wanka aka miƙa ta gidanta na gaskiya. Sai wajen bayan magariba Salim ya dawo hayyacinsa yana ta kuka kamar ƙaramin yaro. Daman sai da ta ce ba lallai mu yi aure ba, ashe jikinta ya bata mutuwa za ta yi. Kubra, da na san zaki mutu da wallahi na bi ki mun mutu tare, domin rayuwata ba ta da wani amfani idan ba kya duniya. Baba ne ya dafa kafaɗarsa yake lallashinsa har ya bar maganganun da yake yi. Nasir yana zaune a gefe, daga kungansa kun san yana cikin tashin hankali. Kafar baba ya riƙe ya ce, "Baba, ya zan yi da rayuwata? Hakika na zalunci Kubra, gashi ta barin da duniyar. Wayyo Allah na, kai cona da na kasance wanda na sanya rayuwarta cikin bakin ciki, gashi sai da ta samu farin ciki amma bata cika burinta ba, ta bar mana duniyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, dan girman Allah ka yafe min, wallahi ina son Kubra, shaiɗan ne." Kallonsa baba yayi ya ce, "Ai batun Kubra ya gama yanzu kuma Nasir na yafe maka, ita ma kuma ta jima da yafe maka idan baka mance ba." Haka suka yi ta koke-koken su, Abdul ma yana gefe yana nasa. Kwana 3 da zaman makoki jama'a suka fara watsewa. Salim ne ya roki baba idan an yi 40 ya bashi Haidar da Yarima zai tafi da su Egypt su yi karatu a can, domin ba zai iya rayuwa a wannan ƙasar ba, kuma idan bai yi haka ba ji yake yi kamar bai kyautata wa Kubra ba. Baba ya ce babu damuwa, amma dai ya tambayi Nasir idan ya amince. Nasir kuwa cewa yayi babu damuwa, yayyan da yake so, fatansa dai Allah ya kai haske kabarin Kubra. Kamar wasa kuwa rayuwar ja take yi, komai yana faruwa yanda Allah ya tsara kayansa. Har 40 ya cika kuma sai sannan ne wasu daga cikin danginsu na kanan ma suka tafi. Wani sabon kuka na rabuwa da yaran aka yi, sannan Salim ya tafi da su suka bar ƙasar. Haka rayuwa take ta tafiya, san babu wani farin ciki a cikin yanayin da su mama suke. Dan mama kam cewa ta yi ita kanan ma ko Gashuwa za ta koma, da ƙyar baba ya lallaba ta ta haƙura. Salim kuwa ya bar aikinsa ya ɗora Abdul a matsayinsa, ba dan komai ba dan ya ƙaunaci Kuburarsa. Yanzu yana masa kallon masoyinsa ne, saɓanin da da yake masa kallon abokin takara. Har kullum idan ya zauna yana mamakin rayuwa, idan ya tuna yadda suka haɗu da Kubar na tsawon lokaci duk bata mutu ba, sai da ta gama samun sukuni da shirin yin aure domin ta gina rayuwar aurenta da wanda ta fi so da muradi. Haka shi ma a nasa ɓangaren ya rabu da matarsa, kasancewar ya kama tana cin amanar aurensa ido da ido, kuma abin ya ƙi barin zuciyarsa, ji yake yi kamar kowace mace haka take. Amma daga lokacin da ya tozali da Kubra ya ji a ransa cewa ya samu abokiyar zama, kuma ya yi sa'a ta karɓe shi. Amma sai da komai ya daidaita wai a ce ta rasu, ba tare da ya sanya wa zuciyarta farin ciki ninkin balinkin wanda ya nuna mata kafin su yi aure ba. Da wani ne yake ɗauke mutum a lokacin da aka fi buƙatarsa, tabbas da sai ya yi shari'a da shi, amma lamarin na Ubangiji ne, shi ma jiranta yake yi. Yana gama maganar zucin ya goge hawayen fuskarsa. Haidar da Yarima da suke gefensa duk sun yi jigum suna kallonsa, kuma sun san abin da yake wa kuka. Don haka suka ce, "Abba, don Allah ka yi haƙuri ka daina kuka, wallahi mu ma zami." Saurin ƙirƙirar murmushi ya yi, amma kuma hakan ya ƙi yiwuwa. Sai kawai ya sauka ƙasa ya fashe da kuka yana riƙe saitin zuciyarsa. Su ma duka kukan suke yi, babu mai lallashin juna. Sai da suka yi suka gama Salim ya ce, "Wallahi na kuma zama maraya na biyu, gwara ko maraicin guda ne na mahaifiya, amma nawa maraicin biyu ne, ga rashin uba ga kuma rashin matata. Haidar, ina jin cewa ba lallai na nisan kwana ba, amma kuma ina roƙon Allah ya bani aron wasu kwanaki na ga rayuwarku ta inganta. To amma kuma da yake Allah shine yake yanda yake so, sai ya kuma ɗauke ni ya bar ku." Wani irin kuka suka kuma sakawa suka ce, "A'a abba, wallahi ba za ka bar mu ba, insha Allah muna tare." Haka dai suka yi ta yi har ya samu ƙarfin gwiwa ya fara shirin kai su makaranta domin samun matsayin karatu. Ba su jima ba suka kammala komai, da yake Salim yana da manya wanda ya san sa a can ɗin, kuma dama duk wani abu na duniya yanzu wa ka sani wa ya san ka ne, kuma nawa kake da shi. Haka kowane fanni suke gurgura rayuwarsu da ciwon zuciyarsu. Nasir kuwa zaman Damaturu sam ya gagare shi, don haka kanan ma ya koma da zama a asalin gidansa da yake zaune da Kubra na can. Mutanen da ya saka haya ya tasa ya gyara gidan ya zauna, ya fara noman shinkafa da guntun kuɗin jikinsa. Bayan wani lokaci ya yi aure, amma kuma auren da sai da ya muguwar nadamar yinsa, duk da cewa ya san ba komai ba ne illa alhakin bakantawa Kubra da yayi ne a rayuwarta. Sunan matarsa Larai, kuma Larai irin matan nan ne fitsararru wanda ba su ɗauki miji a bakin komai ba, ga shegiyar ƙazanta da san jiki. Sana'ar kitso take yi, amma kullum abincinsa sai ya tsinci gashi a ciki. Ya yi magana har ya haƙura. Fita kuwa ba shi da matsayin da za ta tambaye shi, kuma bai isa ya yi mata faɗa ba. Babanta wani irin murɗaɗɗen mutum ne, gashi ya kasa sakinta ya huta duk da irin wahalar da yake sha da zama da ita. Haka nan duk ya je mai ya lalace, ya koma kamar ba shi ba. Wasu lokutan idan ya tuna irin zaman da suka yi da Kubra, ga tsafta ga kwalliya ga sanin darajarsa ga kuma iya girki da bashi kulawa, har Abokanansa yi masa nasiha suke yi akan ya riƙe ta da kyau. Amma lokacin da abin ya faru aka samu wasu daga ciki suka zuga shi, yanzu ga yanda rayuwarsa ta koma. Don haka idan ya tuna ba ƙaramin kuka yake yi ba. Gashi yana matuƙar ƙaunar ya ga ya zauna da yaransa, sai dai babu yanda zai yi, don ko ya karɓo su wahala za su sha. Shi kuwa ba zai so ya kuma wulaƙanta dukkan abin da ya shafi Kubra ba. Rayuwa mai faruwa ce, komai mai wucewa ne tabbas. Kwanci tashi har su Haidar sun zama manyan samari wanda duk wanda ya ɗaga kai ya dube sosai ya kuma. Haka Shawuya yanzu yana da shekara 14 a duniya. Ita kuwa Zulfa'u ta kai 18, har baba yana mata tsiyar ta fitar da miji ta yi aure, amma kuma Sam Salim ya ce dan Allah baba ya yi haƙuri ya bari ta gama karatunta tukunna sai ta yi auren. Kuma karatun lauya take yi, karatu ne mai amfani. Yayin da Haidar ya karanci aikin likitanci, shi kuma Yarima sojan dai ya zama abinsa. Kuma alhamdulillah yanzu dai kan familin Kubra kowa ya samu farin ciki, sai dai rashin ta a kusa da su shine yake damun zukatansu. Mahaifiyar Salim ce ta matsa masa lallai yayi aure ko zai samu nutsuwa, amma Salim samsam ya ki yarda, har sai ta zo Damaturu ta haɗu da baban Kubra ta sanar masa, saboda ta fahimci ya fi ɗaukar maganar sa fiye da ta kowa. Don haka lokacin da baba ya yi masa maganar sai ya ce ya ba da dama duk wacce aka zaɓa masa ya karɓa. Cikin ikon Allah, Hajiya Maryamu Maman Salim ita ce ta nema masa auren wata yarinya a nan unguwarsu da ke Jos mai suna Shukura. Yarinya tana da addini ga kuma tarbiyya ga kuma nutsuwa, uwa uba kuma tana da kyawu ita ma daidai gwargwado kamar Kubra. Haka ya karɓa ba dan yana so ba, amma kuma da zaman yayi nisa sai ya ɗan ji sauƙi a cikin zuciyarsa. Bature dama ya ce no condition is permanent. To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku tun daga farko har zuwa ƙarshen sa. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, aka san haka kuma Allah ya gafarta mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shirin, musamman Murtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha